Assalamu alaikum jama'a. Alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Mun ya tara mu nan za mu yi sallar Idi ne. Dangane da labaran da muka samu na waɗanda suka ga wata. An ga wata a Gombe, an ga wata a Gangarau, an ga wata a Kebbi, an ga wata nan cikin Bauchi ga wanda ya gani.
Har nan Birshi. Birshin Fulani ma.
A Birshi kuma an gani.
Na'am. Na'am.
Ya?
Dushin Fulani.
A ina?
Tsakanin.
Fulani ke. Dangane da wannan labarai na cewa wata ya tabbata, don abin da aka ce adilai guda biyu in sun gani ya isa ma jama'a, ko kuma jama'a mustafida, wato jama'a mai yawa. Da aka iyakan jama'a mai yawa mutum biyar, domin shi ne mutum huɗu, mutum huɗu ne mizani shaida, biyar ya na biyar ya zama ƙari. In an samu mutum biyar sun ga wata, wajen ɗauka dole a ɗauka, wajen ajiyewa dole a ajiye. Domin abin da Allah ya ce a yi, Allah ne ya umarce mu da azumin nan. Ya ce shahru Ramadana, ya faɗi Shawwal?
A'a.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Saboda haka dangane da abubuwan da muka dogara da shi na mutanen da suka gani, wanda ba mu da iko mu karyata su saboda sun yi yawa. Shi yasa yanzu muka zo muke yin sallah a nan, sallar Idi. Watan Ramadana ya ƙare, watan Shawwal ya shigo.
Alhamdulillah.
Karɓa mana.
Amin, Shehu.
Azumin da muka yi da salloli da addu'o'i cikin watan Ramadana, Allah ya karɓa.
Amin, Shehu.
Zunuban mu Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu daga cikin bayin sa yantattu. Amin. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma fili da muka shigo na tsakanin Shawwal da wani Ramadan na gaba, Allah ya ba mu lafiya a ciki.
Amin, Shehu.
Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin.
Allah ya yi dukkan bala'i.
Amin.
To daga shi addini baya son a tsallake dokokin da ya ajiye. To da Annabi ya ce, "Sumu li ru'yatihi."
Na'am.
Wa aftiru li ru'yatihi. Wa in ghumma alaykum fa akmilu iddata 30. Da kun ga watan Ramadana to maza na ce ku azumi. Da kun ga watan Shawwal na ce ku ajiye azumi. In kuwa an dubi wata ranar 29 ba a gan shi ba, to a cika watan Sha'abana ya kai 30. Idan aka yi rana 29 ba a gan shi ba a cikin azumi, to sai a yi washe gari sai a yi azumi cikon 30. Saboda haka mu a wurin mu yau ɗin nan farkon watan Shawwal ne ba, Shawwal ne ba ƙarshen azumi ba ne.
Na'am.
Saboda dangane da shaidu da muka samu na waɗanda suka ga wata. Za ka ba da hujja ƙaryata waɗannan mutane, ƙarya suke yi. An ce mutum biyu ma in sun gani ya yi shaidu.
Na'am.
Jama'a kuma ce mutum biyar.
Na'am.
To da aka wuri ɗaya ma akwai da aka ce mutane sun kai 30. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Muna sanar da mutane, wato in Allah ya ajiye lokacin.
Muleka TV, gidan labari. Idan wannan shine karonka na farko a wannan tashar, to ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. A sha labari lafiya.
In dai kai shugaba ne, haƙiƙa za ka kasance mai tausayi da jin ƙan mabiyanka, kamar yadda ya zo a cikin addinin Musulunci da kuma magabatan da suka gabata. Zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da cewar ba za ka zamo shugaba adali ba hatta sai ka kiyaye dokoki waɗanda ya kamata a ce ka sani. Dole shugaba zai kula da Da sha da muhalli da dukiyoyi domin kare haƙƙin wanda yake a ƙarƙashinsa. So amma sai aka yi rashin sa'a, shugabanninmu na Najeriya wasu ba sa ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane da aka lissafa. Ko me ya kawo haka? A baya-bayan nan, cikin wannan lokaci da muke ciki, in muka duba da wata mai alfarma, wata mai albarka da muke ciki, wato watan azumin Ramadana, an samu cece-kuce tsakanin jiya da yau, kasancewar an samu ɓangarori guda biyu, waɗanda suke cewa an ga wata da kuma waɗanda suke cewa ba a ga wata ba, a tashi da azumi. Shin me ya kawo haka? Rashin haɗin kai ne ko kuma rashin tabbatar da addininmu yadda ya kamata? Ko da yake dai wasu shugabannin kansa kaɗai suka sani, ba sa tunanin suwaye a ƙarƙashinsu, sannan kuma me ya kamata su yi. Cece kucen na fitowa daga kafafen sada zumunta da kuma kafafen jaridu waɗanda muke da su, waɗanda suka shahara. Wasu kuma daga ciki suna cewa lallai duk wanda ya yi sallah a yau ranar Laraba, to dole ne ana bin shi azumi na kwana 61. Wasu kuma shugabannin sun yi nuni da cewar lallai watan azumin Ramadana ya ƙare, so don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ce ka yi azumi Ramadana a cikin watan Shawwal ba. So don haka ne ma suka ga ya kamata, tunda an ce an gani, so su ajiye azumi domin su yi sallah. Kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan hotuna da suka gabata, lallai wasu suna cewar babu wani mahaluki da ya isa ko da yake da iko ya ba da umarnin a yi azumi a yi, ko kuma a sauke azumi a sauke, illa shugaban musulmin Najeriya baki ɗaya. To wannan dai abu ne wanda ya shafi addininmu. Ya kamata duk wani abu da za mu yi, so mu san a gabar da za mu yi sa wanda ba zai sa mu fuskanci fushin Subhanahu wa Ta'ala ba.
Roƙonmu dai a nan shine sai dai mu ce Allah ya sa mu dace.